ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, 12 ko 13? 13, 13 ga watan 11, watan Zulƙa'ada, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam 1442. Yau 23 ko da huɗu? Da huɗu, 24 ga watan 6, shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarnil Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na a Tarbiyyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 30, kuma ka iya cewa wannan shine ƙarshen muƙaddima. Ana ganewa? Yauwa, muƙaddima ba, har yanzu muƙaddima ake yi, shimfiɗa ake, ba a fara karatun ba. Muƙaddima ce malamai suke yi, da mun san an saba ganin muƙaddima a ce mujalladi biyu, mujalladi uku, duk menene? Muƙaddima ce, amma fa ta ƙaddamu. Haka malamai suke yi saboda a tara hankalinka wuri ɗaya akan abin da za a yi maka magana. Wa nakhtimu bi hadhihi al-kalimati fi ahammiyati tarbiyati al-jadda. Malam ya ce za mu cike da wasu 'yan kalmomi da za su yi bayani akan mahimmancin tarbiyya wadda ake yi da gaske. Ana ganewa? A tarbiyyatul jadda, tarbiyya wadda ake yi da gaske, ba wai tarbiyyar da ake yi a baki ba. Domin idan da duk wanda ya ce yana tarbiyya ana gaskata shi, to da an samu matsala. Ku lura, yanzu fa waɗanda suka buɗe makarantu na zamani ana sa ɗangalallen siket. Ana ganewa? Ana sa ɗangalallen siket, wai fa su ma tarbiyya suke, kamar yadda 'yan fim suke cewa suna gyaran tarbiyya. Kasan ai menene, an riga an rena kalmar ne. An fahimta ko? An rena kalmar, wai ɗan fim ne ke gyaran tarbiyya, tarbiyya yake. To Allah ya sauke. Don haka malam ya ce za mu cike da waɗannan 'yan kalmomi akan mahimmancin tarbiyya ta gaske wadda aka ƙudura yinta da gaske za a yi. Lil Ustaz Muhammad Ibnu Abdullah ko Adduwaish, babban malami Muhammad dan Abdullahi Adduwaish, hafizahullah, ga abin da yake cewa: wal ummatul islamiyya. Ka kaddara kalmar muna. To wal ummatu ta'ishu hadha al-asri waqi'an faridan. Yanzu al'umma tana wani zamani cikin wani yanayi na daban. Wannan fa a garinsu kenan fa, da suke da kusan kaso 90 zuwa 80 musulmai zalla, amma yana cewa an lalace. Bawan Allah bai san Najeriya ba. Kuma a wancan lokacin Yanzu ya duki zamanin ne tukun da zai magana a kai. Yanzu al'umma ta ishu hadha al'asri ko hadha al'asra waqi'an faridan, wannan zamani wani yanayi na daban, wa marhalatan laysat ala misalin sabiqin. Muna kan wani matakin da ba a taɓa hawa irinsa ba, amma na lalacewa. Eh? Abin da yake magana kenan fa, muna kan wani yanayi wanda ba a taɓa samun irinsa ba a wajen lalacewa. Bi ma'ana, malam yana cewa ba a taɓa samun lokacin da al'umma ta goce daga kan tsarin manzan Allah ba irin wannan lokacin. Fa usuru taraddi allati marrat bil ummati, zamunna na rikirkitowa, zamani na faɗowa ƙasa. An yi zamanin da muka ɗaga, an yi zamanin da muka faɗo. Na ji ku gane ba. Kafin a zo kanmu ma an yi haka. Bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun fara ƙarfi, annabi yana rasuwa sai mutane suka yi ridda, sai aka faɗo ƙasa gaba ɗaya, illa man asamahumullah. Abubakarin Siddiqu ya tsaya tsayin daka, ya dawo da mutane akan musulunci. Wannan zamani ya kau. Umar ɗan Khattabi, al'amura suka ɗaga suka yi ƙarfi. Zamanin Usmanu, zamanin Aliyu, sai muka yi karo da fitinan 'yan gulma da fitinan masu haɗa dutse da ƙwai. Aka samu matsala, al'umma sai ta rabe gida biyu. A lokacin da muke faɗa da juna, maƙiya suna nan suna cin garuruwanmu kuma. Har lokacin bayan rasuwan Aliyu dan Abi Talib, lokacin Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ɗanawa shugaba ne, muna sa ran wata rana da shi ne Allah zai daidaita al'umma guda biyu, ko ka ce jama'a guda biyu manya-manya cikin musulmi masu faɗa da juna. Dalilinsa ko ya zo ya tanazuli ya kyalewa Mu'awiya, ko da Mu'awiya ya karɓa, tun daga lokacin al'umma sama take yi. Tafiya ta tafi, aka zo aka samu lalacewa zamunna daban-daban. Akwai lokacin da Tatar suka zo suka yi mana barna har khalifa aka shi. Ana ganewa? Wannan su ake kira lokuta na taraddi. Duk lokacin da kuka faɗo ƙasa, to Allah kuka saba mawa, kuna da matsala da Ubangiji ne, sai i ƙasƙanta ku ƙasƙantawa, sai yau ƙasa da ku. A duk lokacin da kuka ɗaga, to kun bi Allah ne, domin shi ke ɗagawa sai ya ɗaga ku. To wannan lokuta da suka wuce na lokacin da al'umma ke yau ƙasa tana rikitowa daga ƙimma, daga tudu da matsayin da ta hau a kai, to lam tasil ila haddi an tuskita alhawajiza bayna al'ummati wa adaiha. Ba a taɓa yin lokacin da kunya ko shamaki ya yaye tsakaninmu da maƙiyanmu ba. Duk zamun nan baya, da zamanin da muke da ƙarfin, da zamanin da muka faɗo ɗin, ba a taɓa samun zamani ba wanda maƙiya suka rena mu kamar wannan lokacin. Ana ganewa? Kuna nan, gwamnan Rivers yake misali da Shehu Dan Fodiyo, eh? Yana munanan kalamai akan Shehu Dan Fodiyo, saboda yanzu Shehu baya da jikoki da rai, da sun mutu, sai dai masu cin abinci da sunan Shehu. Kuna ganewa? Masu ci da sunan Shehu, mutum ije i zauna a kabarin Shehu, ya ce ma shi jikan Shehu ne, yana karɓar kuɗi, da Shehu zai fito da kabari sai ya fara tsine mar. Ana ganewa? Domin ba ya tare da Shehu. Wannan ƙarya yake, maha'inci ne, maƙaryaci ne. Arne mai cin alade ya sha giya ya zo ya tsaya yana magana akan Shehu Dan Fodiyo, yana dariya, yana magana a ƙasar da yankin Shehu ne. To da yake Shehun ya tafi, Kuma ya tafi da abin da ya tafi da shi. Yanzu waɗanda ya bari sai taron mayin wata masu ci da sunan Shehu. Eh, ba mu taɓa yin ƙasa ba muka kai ila haddi zuwa ga wani matsayin da an tuskit alhawajiza bainal ummati wa adaiha. A wayi gari an yaye labule tsakaninmu da maƙiya, al'umman nan da maƙiyanta an yaye labule. Da suna faɗa da mu, muna faɗa da su, amma muna bayan labule. Wato daraja tsakaninmu da su tana nan, su sun san mu ne, ko da sun samu ƙarfi a kanmu. Amma yanzu an kai lokacin da an yaye labulan, babu wani abin da ya rage mana na daraja a idan maƙiya ko ɗaya babu. Ka san maƙiyi na ganin darajarka, yana yaƙi da kai, amma ya san kai ne. Amma yau mun koma me? Ba kima, ba daraja. Eh, fatusbiha tabi'atan lahum, kai lalacewa ta kai al'umma sun koma mabiyan mabiyan maƙiyansu. Ana ganewa? Ni ban san me yasa mutane suke bi na ta messenger, wani ta ina ne, wai mutum ya rasa labarin da zai ban mai amfani, wai sai labarin wane ne ɗin Saudiya wanda ya hana aikin haji kuma ya hana kaza. Wannan matattun labarai. Me zan yi? In ce ka tashi, to tashi ka tafi hajjin. Eh, to ai tambaya ce, me kake so in yi? Wato har yanzu ba mu gane matsalar ba jama'a. Wannan yaron da yake wannan, to me ake cewa, kura ce da fata me? Akuya da fata me? Ka ina jin ni da ba Hausa na darewa. Akuya da fata me? Wannan yaron da kake gani, to eh, rago da kankare. To wannan ma ta yi rago da kankare. Kaga wannan da kake gani, to har yanzu ƙahon kawai muka gani. Duk mutumin da arna suka tarbiyanta, to ina 'yan bokon Najeriya, kaso 90 ba imani a zuciyarsu, ba tausayin talaka. Ina faɗin wannan ƙarara, kun ba ni ko shakka faɗin wannan. Su suka hana ƙasar nan gaba, suka hana ta baya, suka hana al'umma zaman lafiya. Hatta bokon sun ci amanarsa, domin su kyauta suka yi bokon. Sardauna ya sa su makaranta kyauta. Idan ka gama karatu kai digiri, sai a baka mota ladar karatu. Yanzu ba ladar karatu, karatu ma an hana kai. Ba kwanan nan wani gwamna ya sa kuɗin makarantar da dole 'ya'yanmu su fita a makarantar. Mutumin da kake biya 30,000 a wata, ya kuma ɗansa zai biya 500,000 kuɗin makaranta, 300,000? Abin da kake ce mai fita, ko ba shi ne karatun ba? Bokon ma sun ci amanarsa. Addini kuwa ba a magana. Cin amana addini ba a magana wannan. Duk yaron da aka ɗauka aka kai wa arna suka yi tarbiyyarsa, mutum ya ce maka ya makarantar mishan kuma ya dawo yana musulunci, wai shi ne ma shugaban masallaci ko shugaban makaranta. Subhanallah. Wanda ya makarantar 'yan mishan amma shi ne shugaban masallaci. Ai ko wanda masallaci da bai abautawa Allah, eh, sai dai a ta taruwa a ciki. Eh, wannan yaron abin da kuke ganin yana yi kaɗan kenan tsakani ga Allah. Na mai wancan magana cewa kun da'iman mutawakki'an lil hadithati. Kar kai fatan wani abu na alkhairi daga wanda ya samu tarbiyya daga arna. To menene zaka samu? Me zaka samu? Ka faɗa. Don haka wani ya zo na ce min wai yanzu ma abin da ya yi ya sa an yi kiɗa, ya sa an yi rawa, ya sa an yi kaza. To sai yaya? Eh, sai dai wani ya fi wani. Amma in za ka duba mu nan wurin, waɗanda suke jagorantar ma'anan da rawani, kaso 90 ko 95 masu rawanin nan ba su da alaka da musulunci ko ta nesa ko ta kusa, in ka cire suna da riga. Eh, a cikinsu mutum nawa ne ke iya larabci? Duk da larabci ba wai addini ba ne kai tsaye, amma nawa ke iya yi?
A cikin su waye zai iya kama Alƙur'ani izu 2? Ban face 10 ba, izu 2 na Alƙur'ani, ba fassara ake magana ba, bare aiki da shi. Kuna ganewa? Amma da ya zo ya saka riga yana numfashi a zaune, sai ana ganin babba ne. Al'amura sai su koma hannunsa, shi zai faɗi yadda za a yi. Jama'a, kuna ganewa? Wannan abun ba yau ya faru ba, shine gazul fikiri. Lokacin da Turawa suka zo suka yaƙi iyayenmu wancan, duk mun san wannan tarihi, aka yi ya wuce. Daga baya sai suka daina yaƙin makami, ba mun karanta a nan ba, suka koma yaƙin me? Ƙwaƙwalwa. Yanzu sharrin da ake kullawa a wancan lokaci, sakamakonsa ne muke gani yanzu. Kaga mutum ɗan uwanka ne, da irin rigarka da irin hularka, amma yana wa addininka illa. Da ka miƙe kayan ƙura sai ya taɗiye ka ka faɗi. Ana ganewa? Sharrin da ne. To abin da suke ƙulla mana 'ya'yanmu nan gaba, idan ba mu tashi tsaye ba, sai an wayi gari suna tambaya, wai menene musulunci? Mun ji dai ana labarin wani abu wai shi musulunci. Wani yana ganin abin ba zai yiwu ba. Ka riƙa kallon yadda ake yanzu. Wane matasa ne za mu ƙyale wa addinin nan mu tafi mu koma ga Allah? Masu gashi haka, masu wanda 'yan ƙwallo, eh? Rashin mutunci fa ya kai mutum zai ɗau spikan masallaci ya sanar cewa yau ana ƙwallo da Arsenal da waye. Sanarwa ce ai. To ba sanarwa ba ce? Eh, to yaron da ya wannan sai yau shi muka yi koko mu muka haife shi? Ɗanmu ne. Tashi a masallaci sanar, wai wannan shi zaka bawa addini. Wato mutane mun kasa fahimta halin da muke ciki. Inda muka ci gaba a wannan yanayin namu, a taro a bayani mu ce Allahu akbar, ba aiki, ko ba haka ba? To abin nan da nake faɗa shine zai zama ya faru. To shine malam yake cewa fatusbiha tabi'atan lahum, a wayi gari musulmi suna bin arna. Mutum ya ce kiran sallah menene mai turancin? Public disturbances. Wai kaji wani abu? Kiran sallah, Allah ta'ala ce fi biyutin, sai ce mai an turfa'a, sai ce mai wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi. Ana ganewa? Wa azin fi nasi bil hajji ya atuka rijal wa ala kulli damir. Wannan hajjin da aka hana saboda corona, to fa ba a hana wasu abubuwa ba kuma. Daga wannan hajjin bana, ba dai an hana ta ta hannu ba, to tun daga na baɗi da wuya a sake irin taron da ake yi da. Sai an ƙirƙiro wani abun wanda, domin wannan taron yana girgiza kafirai a duniya, musamman wasu shekaru 2 ko 3 baya da suka wuce, kusan mutum miliyan 5 suka yi aikin hajji. Babu inda yake tara wannan taron a duniya, mutane na kiran Ubangiji ɗaya, da irin kaya ɗaya, suna yin abu ɗaya, sama da mutum miliyan 5. Shi a wannan taro dole mu watsa shi da yaƙi, a'a, da corona. An gane ai, yau a bullo da kwalara, gobe a bullo da kaza, jibi a bullo da kaza. Yadda mutane suke bin dokokin corona, suna wanke hannu da abin giya, ana fahimta, suna sa takunkumi, ana bin dokokin corona. Don Allah, ana bin doka Allah haka? Ana bin doka Annabi haka? Malam mallam ya mutu bi saifi. Ko da corona nan gaskiya ce, yadda ake tsoron corona, ana tsoron Allah haka? Jama'a, muna fahimta? Wannan shine halin da aka jefa mu a ciki. A wayi gari al'umma ta zama mabiyan makiya. Ba a taɓa samun lokacin da makiya suka rena mu ba irin wannan karan. Yanzu an wayi gari ba ma reni ba, mun koma ma mabiyansu. Mun koma me? Mabiyansu. Muna karatu, wata ɗaliba take faɗa mana, ta ce a can ɗaya daga cikin ƙasashen musulmi wanda ake ga hamma shari'a suke yi, To na ake kai 'ya'yan manyan ƙasar nan suna karatu. Ƙasar Larabawa ce, amma jami'ar ta Amerika ce ta zo ta kafa a gurin. To sai a ɗauki 'ya'yan musulmi a kai su daga nan Najeriya da sauransu. To sai ga ana ɗaura aure, mace ta auri mace, sai ita wadda aka aura ta zauna a mace, wadda kuma ta aure ta sai ta shiga irin na maza, ta yi irin gashinta irin na maza, komi dai ta zama namijin. Eh, idan aka ce sun zo sun zauna filin makaranta suna tsotsar bakin juna, suna tsotsar bakin juna, to ita wata da ta ga ita bakuwa ce sai ta ruga ta faɗa, ga wani abu ana yi fa a makarantar nan. Sai ita wadda take wurin ta ce, ke bakuwa ce? Ta ce ita ce. To shikenan, jiki, wata rana ke ma za ki me za a tsotsi bakinki. Eh, ba dai kin zo ba, ai tsotsar baki yaki. Wannan na fili kenan. Eh, wannan garin musulmi fa, a wayi gari al'umma ta koma bin su. Eh, mustawridatan limanahijihim, al'umma su ɗauko tsarin Turawa. Yanzu don Allah, tsarin rayuwar 'yan boko tsari ne nawa? Eh, tsari ne na Turawa. Irin inda suke cin abinci a wajen Bature ya koya, yanayin rayuwa da matarsa da 'ya'yansa. Wai fa har yanzu akwai mai birthday. Kaga mutum kamar mai hankali amma yana birthday. In ka gan shi ka ga mutum, amma yana murnar rana haihuwarsa ko rana haihuwar ɗansa. A kashe kuɗi a yi rashin mutunci iri-iri. Jama'a, kuna fahimta? Sannan a zo a yi, an aka ce yau ne ranar yara, sai ya ɗauki 'ya'yansa ya je cakuɗa su da 'ya'yan arna, a yi ta tsalle ana shiririta. Mun ɗauko tsare-tsarensu a ko'ina, duk abin da za mu yi. Malam, yau an wayi gari taron musulunci da Turanci za a yi shi. Hujjar dai guda ɗaya ce, ana so a isar musu da saƙo. Eh, ana son a isar musu da saƙo. Eh, to kaji, kai ka san yanzu ko da a wajen hudubobi Turanci ya fi Larabci mutunci. ولقد كان الحكم في تلك المراحل للشريعة رغم الانحرافات في التطبيق. Malam ya ce a wancan lokacin fa, a da da al'umma suka lalace, al'amura suka shiga wani hali, wancan lokuta fa da muke faɗowa ƙasa ba nauyi, to ko a wancan lokacin hukunci shari'ar musulunci ake bi, duk da cewa a wajen shari'ar ana samun al'inhirafat fi tatbiq, dan karkacewa wajen ɗabbaƙawa. Shari'a ce, amma in aka zo ɗabbaƙa ta sai a ɗan yi kwana, amma ana dai musuluncin. An yadda Allah gaskiya ne, an yadda manzon Allah yana nan gaskiya ne, an yadda shari'ar musulunci ita ce shari'a, kuma an ɗabbaƙa ta a ƙasar, amma wajen yin ta ana ɗan samun kwana. Mu yanzu gaba ɗaya an cire ta. Wannan taron namu, mu da muke ma ɗaliban ilimi, akwai wanda bai yi imani cewa za a sake yin shari'ar musulunci ba kwata-kwata. Ya ma yadda a zuciyar shi cewa akwai radda shari'a za ta kori demokaradiyya. Wannan ai kai ma ka san labari ne. A yau fa shari'a court, shari'a court, shari'a court of appeal, sai kuma high court, high na gane, sai kuma supreme court, wato kotun da za ta kwance abin da shari'a can ta kulla. Ana ganewa? Wai a haka saboda makiya sun rena mu, sun rena mu, ce suna so a cire shari'an nan a cikin constitution. Ba yanzu magana da ake ba kenan, ana nan an kafa kwamitin gyaran constitution, suna so a cire shari'a a cikin constitution, a cire shari'a court. Su fa ba wai a kawo nasa a sa ba, a'a, a dai cire namu. To malam, mutumin da ya ce a cire Larabci a abin nan ajami a jikin naira, ya ga babu wanda ya ce mar kala, yaya? Eh, yau da a ce lokacin wancan shugaban ƙasan da ya sa aka cire ajami a jikin naira, ai shi fara ko haka ne aka ci ake salon canja kuɗi ko, da mataimakinsa ya ce ni ban yadda da wannan ba, don haka ma ni na sauka.
To amma kwaɗayi ba zai bar shi ba. Kuma rashin kishi da yake tarbiyya wuri ɗaya aka yi musu tarbiyya, yadda wannan bai ƙauna Allah, shi ma ɗin dai ba Allah yake ƙauna ba, yake ƙauna ba. Shugaban majalisa ya ce haka, gwamnoni su ce ba su yadda ba. Har yanzu mutanen mu suna nan a ruɗe, wai gani suke waɗannan gwamnonin mu suke wakilta, waɗannan 'yan majalisu wai mu suke wakilta. A duniyan can ma ba su wakiltar mu. Kuma mu inda za su wakilce mu da gwamnoni da 'yan majalisa, a ba mu abinci, a ba mu asibiti, a ba mu makaranta, har yanzu ba su yi mana komi ba sai sun tsare mana addini. Mu ba mu da abin da ke da mutunci a gunmu kamar addini. Ana ganewa ai. Sai radda aka ce wannan tsarin mulkin mun aje shi, mun ɗauko tsarin Allah, to daga ran nan za mu ce gwamnoni sun mana rana, sun mana amfani. Da yawa za ka je yana faɗin wannan, ko ka shiga cikin wannan tsarin ba abin da za ka yi. Ana ganewa ai. Ko mun malintan malami, in dai a cikin demokaradiyya ne, ba amfanin da zai yi, sai dai ita cin abinci yana yin jawur, fata shi tana ja, ana ɗauka sha 'yan mota mai kyau ana zagayawa da shi. Wallahi ba abin da zai iya yi, ba abin da zai iya ci. Ai an kawo gyara, malam, duk gyaran da zaka kawo a duniyance kana aikin banza ne, in dai ba addinin al'umma ka gyara ba. Ana ganewa? In dai ba addinin al'umma ka gyara ba, ka je ka zauna ka yi wa mutane karatu na minti 10, shi ne ya fi kawo musu gyara fiye da ka kawo musu abinci su ci. Mutane suna buƙatar abinci sau uku a rana su rayu, haka ne ko ba haka ba? Amma suna buƙatar tauhidi bi qadaril anfas, gwargwadon numfashinsu. Shi yasa su Turawa addini suke lalatawa da imani, sai su kyala mutum gashi gashi kamar mutum, eh, kamar mutum, amma fafa lolo ne. Haka nan za su bashi a banza. So don haka a wa'incan zamunna ma na baya da muke samun matsala, kai tun lokacin fa muna shari'ar musulunci, duk da cewa akwai karkacewa wajen tadabiki. Walam tajri il ummatu alasti bidali shari'ati. A wancan lokacin al'umma bata iya yin tsaurin ido ba ta canja shari'ar musulunci da wata shari'a daban. Wani yana cewa da an raba Najeriya za a yi shari'ar musulunci. Eh? Idan fa aka yi shari'ar musulunci, to ƙasa za ta dawo hannun malamai ne. To ɗan boko ko ba zai yadda ƙasa ta dawo hannunka ba, domin shi an riga an tarbiyyanta da shi ne akan ha'inci da cin amana. Eh, kai ko ba za ka bari a ci amana ba. Ɗan boko zai zama leburanka ne ba, kai ke biyan sa albashi. Na ba ku fahimci maganar nan ba. Tunda shari'ar Allah za a yi, da aka dan fara shari'ar nan ta dan kaɗan kaɗan da aka dan yi a Zamfara, ba an dan taɓa shari'a ba ko daidai suna ne, mu an ce muke mutum da ma an tuno da sunan, alhamdulillah. Lokacin daga wasu jihohi ake neman alƙalai, wa ya karanta shari'a, wa ya karanta, neman malamai ake, domin aikin su ya taso, ba su da, wato ba su a wadace, har sai da aka haɗo da na waje aka haɗa. Ana ganewa? Ashe yau idan za a yi shari'ar musulunci, ƙasa za ta koma hannun suwa? Hannun malamai. To ɗan boko da kake ganin sa, to bai taɓa yadda ƙasa ta dawo hannunka, sai dai kai ka zama bawansa. Eh? Domin shi abin da aka nuna mai, shi mai ilimi ne, kai kai ne jahili. Kuna fahimta jama'a? Yau fa karatun ya zo ne a haka, dai haƙuri. An nuna mar shi ne mai karatu, kai kai ne jahili. To da haka za ya dagunka ba zai yadda ba. Shi yasa duk wanda zai ce za a kafa shari'a wajen an raba ƙasa, a'a, sai dai ka ce aiki ya rage, yanzu za mu yi faɗa da wasu 'yan kaɗan madadin mu yi faɗa da masu yawa. Amma ina gaya maka sai an tafka faɗa, ko dai hissi ko ma'anawi. Amma waɗannan 'ya'yanmu da muke kaiwa ana koyar da su, wasu a Turai, wasu kuma a nan jami'a, wallahi sai mun yi faɗa da su kare jini biri jini kafin su bari tsarin Allah ɗin ya tsaya. Ana ganewa? Wallahi sai mun yi ba daɗi. Amma haka kawai arha su bari a yi tsarin, wallahi ba za su bari ba. Mutum ne ya sa wa kansa albashi. Yanzu ka je ka tambayi gwamna, Nawa yake ci? Eh? Kuɗin yanke kumbansa babu ne? Kuɗin katakon gidansa, kuɗin cokalin gidansa, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin sawa motarsa iska, kuɗin kaza, ba kan gado. Duk waɗannan manyan ma'aikatan gwamnati wanda zai yi tafiya daga nan zuwa Maraba, nan Maraba ta Nasarawa State daga Abuja ba mota 200 ba ne? To idan zai bar Abuja ya je Maraba ya wani assignment na gwamnati, idan ka ga kuɗin da za a cire, kuɗin hotel, kuɗin kaza, kuɗin kaza, to wannan ƙaryar da ya saba yi da ita yake hawa motar da ya ga dama, yana shiga gidan da ya ga dama, yana yin abin da ya ga dama. Rana ɗaya a ce ustazu a masallaci ne zai ce mishi yi ko ka bari. Kai, yaya ku kuna ganin abin kamar da sauƙi? Ba sauƙi a ciki, ba za su yadda ba, kuma ba tare suke da mu ba. Kar ka ɗauka mu ba mu karatun ba, mun yi, amma mu da yake a nan muke, wancan bai fi wannan daraja ba mu a wurinmu. An fahimta ai? Shi ne bambancin mu da su. To duk wanda aka janye shi bai yi irin wannan karatun na addini ba, yanzu ya zama bai tare da mu, mu kaɗai muke tafiyan mu, dan bai ma san akan me muke ba. Ai kaga yanzu ga islahi ce duk wannan matsalar Boko Haram duk talauci ne. Wato da za a ba mutane abinci za su koma su lamo su manta da addini. Kuma gaskiya ya faɗa, tunda ba su san addinin ba. Amma wanda ya san addini, abinci bai sa ya lamo ya bar addini. Eh, bal sun ƙi cin abincin ne ma don su yi wa addinin aiki. Kuɗin ne da za su ci abinci suka fasa cin abinci suka ba addini. Bari bari kan yi karatun kafin karatun, ga sahabbai na gaban mu, za mu ji su wane ne su. Eh, don haka ba a taɓa samun lokacin da al'umma ba suka aje shari'a gefe guda, watan hiyatiha suka ainihin ware ta gefe guda, illa fi hadha asr, sai a wannan zamanin. Yanzu fa laifi ne kai magana shari'a. Allah ji kan Muhammadu Mursi, bawan Allah, yana zuwa ya kama, za mu yi maganin Isra'ila, za mu yi kaza. Ce to he lallai sojojin ƙasar ka ai yaran mu ne, 'yan sandan ƙasar ka tarbiyyar mu ce, kaza ɗinka ai namu ne. Aka kira waɗanda aka kira, to wannan mutum da kuke gani yanzu ya za a yi da shi? Shayaran kai da ɗaya abin da ka ci, to ba mu so mu gan shi a wurin. Ba a cire shi a gurin ba? Akwai abin da ya faru? Eh, idan za a yi juyin mulki a Mali, a tura sojojin haɗin gwiwa Afirka su je su ƙwace mulkin a hannun wanda ya ƙwace, su dawo wa na da da shi. Ba a yin haka? Me yasa ba a yi a can ba? Saboda abin umarnin daga sama ne. Ko ma dalla dalla? Eh, umarnin daga ina ne? Majalisar koli ta ce a cire shi. Su za su turo ne a yi abin. Sai wai wasu yara sun wa Sardauna juyin mulki. Sai ka ji su Sardauna, wasu yara su musu juyin mulki, sun ƙwace mulki, an yi juyin mulki. Waɗancan mutanen da suka yi tarbiyyar su, to sun ga ba su yi musu abin da suke so, su suka aiko a cire su. Ita sarauniyar ba? Eh, uwar ɗakin su. Da ko ba ita bace uwar ɗaki da aka yi su karatu, duk ba ɗakin su suke ba. A to in kana so sai ma dalla dalla. Wannan karatun da muke majalisi majalisi suna sane. Duk malamin da zai zama haɗari, duk malamin da zai zama haɗari, to yana mai tabbatar ma ko dai haɗarin mota, ko a ce maka yayi wani ciwo kaza. Idan bai samu wannan ba, a samu kwanar da za a kwaɗe shi, ce yan bindiga daɗi sun kashe malam. Ko yan bindiga daɗi ba su ga kowa ba sai malam. Su suka aiko a yi gaba da shi. Har yanzu al'umma ta kasa gane wannan. Shi yasa suka ce la shay'a akhtaru min imtiyazin shakhsi. Mu a matsayin mu na Yahudawa, bala'in duniya ba abin da ya fi haɗari gare mu irin a samu mutum mai ƙwaƙwalwa, a samu wani mutum mai ƙwaƙwalwa mai basira. Suka ce fa innahu idza kanat wara'ahu uqulu. Idan aka samu mai basira kuma yana da masu maramar baya, To wannan guda ɗayan ya durruna akthar mimma tadurruna malayinun nas. Cutar wanda zai mana illa to tafi illan miliyoyin mutane. Eh, yanzu Amerika da Ingila da arnan duniya, da kashe mutum miliyan kaza gara kashe Malam Jafar, saboda ya fi zama haɗari gare su. Da kashe mutum miliyan kaza a wurinsu gara kashe Malam Albani, saboda ya fi zama haɗari gare su. Ana fahimta? Kuma malaman sai an zaɓa wanda zai tsaya yana yan kwarkwasa kamar tsohuwar karo, wannan ba ruwansu da shi, sun san cewa shi ma ɗan neman abinci ne. Sai an dubi na gaske wanda ana ganin zai kai al'umma tudun na tsira, sai a kwaɗe shi. Wannan ba malami aka kashe a masallaci ba wannan karan, abin nan yana tahajjudi nan Afirka, ƙasar ce na manci, a cikin azumin nan yana ba da sallah a tahajjudi, an zo an harbe shi, kuma duk masallacin shi kaɗai aka harbe. Eh, wanda yake tsaye yana sallah bai ɗau makami ba. Idan makaminka na gaske ne, ka je ka nemi mai faɗa mana. A malamin aka kashe. To duka je karanta tarihin malaman da ake kashewa da dalilan kashe su, ko kuma wasu mutane masu gwagwarmaya na kawo canji. Don haka duk wanda zai yi abin da ba su so, wallahi sai sun kwaɗe shi. Yauwa. Wa manahiju tarbiyyati wal ilam alwafidati, hanyoyin tarbiyya da kafafen watsa labarai alwafida wanda aka aro, eh, wanda aka aro aka kawo mana. To kaji wanda a ce mace tana wa'azi, in an yi magana ce ai kai baka waye ba, shewa mace ce. Duk ba wani namijin da zai wa'azi a gane sai mace a gidan rediyo ko a gidan TV. Ce shi ana ai wa'azin mata, in ce Allahu akbar. Eh, hanyoyi na tarbiyya da kafafen watsa labarai da aka aro daga waɗanda ba mu ba, inna ma hiya nata'iju hadha al-asri, wato sakamako ne na wannan zamanin. Yanayin zamanin nan ne ya zo mana da wannan rudanin. Yanzu akwai abin da ko kana so ko baka so sai ka yi shi. Eh, misali yanzu waye isa ya ce ba zai hada da makarantar boko ba? A misali in ya gina makaranta ya ce kada a yi karatun boko, a yi islamiyya kadai. Ina ji ba ku fahimce ni ba. Mutum zai iya makarantar boko zalla, ba mai cewa dan me baka sa addini ba. Amma da zai gina makarantar addini zalla bai sa boko ba, to ya shiga uku. Eh, to kaji. Kuma in za ka yi makarantar boko a yau, inda za a ce wannan masallacin za mu buɗe section na Western education, ai abu ne mai kyau ko? Farkon abin da za mu yi shine mu tafi wajen waɗanda suke ba da syllabus su bamu. Kaga tun nan mun aje tsarin mu, mun ɗauko nasu. Sannan akwai su quality assurance, duk wani abu ne wanda aka sani ko yadda za a karanta da karatu, duk sai mun je mun karɓo wayannan tsare-tsaren. Daga ciki za su koyar da ku irin uniform ɗin da ya dace yara su sa, ana ganewa, da irin yadda ya kamata yara su zauna, da yadda ya kamata a yi kaza. Sai dai ku zo ku saba musu a wajen tanfizi, amma in za ku biye masu to dai sai sun maida ku kahirai. Me yasa ake samun wannan abubuwa? Saboda tun asali an riga an karɓi wancan tsarin. Malam yake cewa wallati sahamat musahamatan fa'ala, wanda wannan tsare-tsare ta ba da gudunmuwa, kaso wato gudunmuwa mai rai, fi tashkili wa siyagati aqaliyati muslimi hadha al-asri, a wajen tsara da rina hankalin musulmin wannan zamanin. Tsarin tarbiyyar Turawa ya taka rawa ta a zo a gani a wajen tsara hankalin musulmin wannan, wato musulmin wannan zamani. To dai product ne, me za a ce kenan ma? Kyankyasa, jazakallahu khair, kyankyasa ce ta waɗancan. Eh, kaza mai take kyankyasa? Eh, ba kaji ba, in dai ba saɓani aka samu ba. Yadda duk musulmi ne fa, amma kyankyasarwa Kyankyasar arna. Musulmi kyankyasar arna. Yanzu wannan taron da muke yi na karatu, wani abin na ɓata mai rai, wai mutane su taru suna Allahu akbar, yau za su waye? Ka gane magana. Wannan abin da aka aro na tsarin Turawa, na tsarin tarbiyyar Turawa mara kyau, wadda aka je aka tarkato aka kawo mana daga cikin nata'ij na wannan zamani, wanda ta ba da gudunmuwa, gudunmuwa ta sosai wajen tsara hankali. Yadda suke son musulmi hankalin shi ya zama haka zai zama. Ya tura ɗansa makaranta duniya da safe, da yamma ya tura shi na addini yana gyangyaɗi. A yanzu haka islamiyya ta ina da yaran da an cire su a makaranta Litinin, Talata, Laraba, saboda ba sa dawowa da wuri sai 5:30 ko 6. Don haka za su zo islamiyya ne Asabar, Lahadi kadai. Shi ma 9 za a zo, ka ga yaro 11:30 ya ce maka yana bacci ne. Wato ranar da ake bacci shine radda za a zo islamiyya, amma ranar boko za ka gan shi 7 yana makaranta. Sai ka rasa wani uba ne ya tashe shi. Shin uban nan da ya tashe shi ya je boko ƙarfe 7, shin bai nan da ya taso shi ya zo islamiyya ƙarfe 9? Bai nan ne? Amma sai ce ƙyale shi ya sleep, let him sleep, let him rest. Rest ake ta, rest, wai resting ake yi, a bashi ya huta. Yanzu an kwashe daga ƙarfe 9 zuwa 11, an kwashe awa 2, ya huta. Jama'a, ko kuna fahimta? Zuwa makaranta da safe, yaro ya dawo da yamma je islamiyya, alama ce ta wulaƙanta musulunci. Musulunci baya da mutunci a gurinmu. Ba yadda za a yaro ya dawo da la'asar yana gyangyaɗi ya yi karatu. Tun safe yana can yana wani abu, tun kwakwalwar shi tana ɗauka har ya gaji. Ana abu ɗaya tun da safa, ƙarfe 2 a zo, ƙarfe 3 a zo, ƙarfe 4. Malam, ko da ƙarfe 4n aka kawo maka shi makarantar islamiyya, sai daga gana haka, sai daga gana haka. Kuma wallahi ya cancanta ya gyangyaɗi dan ya gaji. Eh, idan zai zo islamiyya, riga daban, wando daban, ba jaka a hannun shi, haka zai zo daga shi yadda ya zo duniya, daga shi sai shi, ba komi tattare da shi. Can kuma ga jaka, ga akwatin abinci, ga kaza, ga kaza, kuma an sai mai wani abin daɗi. Don Allah, me kake gwada masa? Mahimmanci. Can ne ma rayuwa. Don haka can sunan shi school, nan kuma sunan shi islamiyya. Kuna ganewa? Can sunan shi school. Kuma idan ka ce ba daidai ba ne, sai a ce ka ce haramun ne. Kuma wallahi ba daidai ba ne. Zuwa wajen duniya da safe da zuwa wajen addini da yamma alama ce ta rashin imani. Ana ganewa? Alama ce ta rashin yarda da cewa Allah shine ar-razzaqu, ko ba a je can ba za a yi arziki. Alama ce ta rashin yarda da kaddamar da Allah da manzansa akan wanda ba su ba. Faɗa ne muke yi da addini da karan kanmu. Wannan fa musulmai kenan. A ƙasar da muke da rinjaye ma, a ƙa'idar kafircin in ku ne majority, haka suka faɗi, tun da muke da yawa sai mu ce kai a makarantar nan sai da yamma, da safe muna da abin yi. Yanzu wannan magana in ka kawo ta, ina za ka fara? Wanda za ka kai magana gaban shi zai ce na ji abin da ka faɗa kuma na karɓi koken ka, ɗan sa sunanka a nan da lamba ka, zan neme ka. Eh, kana wuce a ce yanzu wani wawan ustazu ya tashi nan, har yanzu waɗanda suna rayuwa a shikenan ba abin da zai yi. Wai fadan ka tadda naka a teburin ya wulaƙanta ka. Malam, in ka tadda wanda ba naka ba a teburin, ya za a yi? Yadda wancan ba zai yadda ya maka abin da ka zo koke da shi ba, wannan naka ma ba zai maka ba. Duk magana guda ce. Wannan fa abin da ake faɗi jama'a, wallahi mu ma da muke faɗin shi, to muna yi ne bakin rai. Abin da ya sa malamai ma faɗa za su yi da kai kafin ma wasu. Kuma su sun san wannan abin da ake faɗi, in ba a gyara shi ba, ba abin da zai gyaru. Kwana 5, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, mafi yawa wanda ya secondary school ɗayan biyu ne: ko dai baya samun sallar Juma'a, ko bai samun ta cikin natsuwa.
Idan zai je makarantar rana, to zai tafi boko ne, sai ya bauɗe je juma'a. Kaga bai shirya ya je juma'a musamman ba. Kuna ganewa? Koko ya zama juma'a ta same shi a can, ya zama ba a juma'a a wurin. Koko ana zuwa juma'a da gudu da gudu, fal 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 fal, sai a dan zauna. Idan aka ɗan yi abin da aka yi fal fal fal, sai a dawo. Wato juma'a bata isa ta zauna a shirya ba, a je a zauna a yi karatun Qur'ani, a yi nafila, a saurari liman. Ba dai 'ya'yanmu ba, sai lokacin da suka balaga suka balage kuma abin bai shiga zuciyarsu ba. Kai malam, ana dukan mu malam, an tare mu ta ko ina, kuma mun kasa yin komi. Yadda ka san an kama kuɗin mu an riƙe. Nan da za a sai da wayoyinmu, sai sun baka mamaki irin aikin da za su yi musulunci. Wayoyinmu, da za a tattara wayoyinmu a sayar, kuma banda su muna da wasu abubuwan, amma mun kasa yawa musulunci komi. So don haka wannan irin tarbiyya ta aro to ta taimaka ƙwarai wajen tsara da rina hankalin musulmi a yadda ake so hankalinsa ya kasance, haka zai kasance. Li yakhruja khalitan mutanafiran, dan ya fito a ruɗe, mutanafir, mai kyamar addini. Kuna ganewa? Ya zama khalit, kwakwalwar shi ta ruɗe, komi bai gane daidai. Eh, komi bai gane daidai. Eh, to malam, mutumin da zai zo masallaci ya zauna, ya duba ya ga ta ina ne fanka ba ta yi, a gyara fanka, a gyara wuta, a yi kaza. Shi abin da ya dame shi kenan. Menene matsala? Ba malamai ke faɗan yadda za a tafiya da masallaci ba, su ma malaman sunansu me kuke cewa wanda aka ɗauka aiki? Eh, a wanda da aka ɗauka lebura me? A akwai wanda aka ɗauka aiki kai. Me ake kira wanda aka ɗauka aiki? Eh? Staff. Staff, wannan kalmar ba shine ma'aikaci ba. Imam staff ne. Staff, ai akwai ka'ida abin na staff ko? Me yake? Dokokin staff. Ko ba haka ba? Za a kawo mai takardar ɗauka aiki a ce to mun ɗauke ka aikin limanci, sa hannu a nan kyas kyas kyas, to albashinka kaza kaza ake zuwa, ga yadda muke so a mana sallan ma irin tasu za a yi musu, dama dai salatul munafiki ne ce, irin tasu za a yi musu, shikenan. Wannan fa abin da muka sani. To don haka sai a wayi gari wannan wanda aka lalato hankalinsa shi ka tafiyar da masallaci. Inda kwandalan masallaci za ta yi shi zai faɗi, in ma za a nemi taimakon shi zai faɗi, in ma ba za a kaza ba shi zai faɗi. Ce malam ya huɗu baka ba ba. Eh? Da haka ka gyara, ce to ranka shi daɗe, Allahu akbar. Haka za ka ga abun addini a masallaci an murƙushe shi. Don haka yake cewa aron da muka yo na me, na faƙafa, aro na wayewa da muka yo daga garuruwan arna, to dai ya taimaka taimako mai girma wajen tsara hankalin musulmi yadda ake so ya zama musulmin da ba ya da kishin matarsa. Kun gane ai, musulmin da bai san ciwon kansa ba, bai san kwana addininsa ba bare na 'ya'yansa, babu abin da ya dame shi. To sai a wayi gari wannan musulmin idan aka tashi fito da shi duniya ya mu'amala da mutane, to li yakhruja khalitan mutanafiran, ya fito a ruɗe, mutanafir, yana kyamar addini. Malam, waɗannan mutanen da kake gani 'yan siyasa, kaso 95 makiyan addini. Kar ka ga ka kira mutum taron sauka ya zo ya zauna, malam magana ƙuri'a yake, zumunci ne na ɓera da magi. Ya? Ha, idan za a yi zaɓe mage tana buƙatar ƙuri'a ɓera, ai kaga ba faɗa. Ana ganewa? Ya tara ku ne tunda kun yarda da shi, addinin ku ɗaya, irin rigar ku ɗaya, to ya san zai yaudare ku da addinin ku ɗaya da rigar ku ɗaya ku je hamar mai ƙuri'a. Kuna gane wannan ai? To haka zai muku. Da haka in kun kira taron sauka zai zo a ce honorable ya kawo ƙur'anai 40, sai a ce Allahu akbar. Eh? Ya kawo kaza, ai lissafin abin da ya kashe kwata-kwata bai taka kara ya karya ba, bai kai abin da yake ba jam'iyya ba a sati-sati.
Jam'iyya ta fi Alƙur'ani, jam'iyya ta fi addini, ta fi masallaci. Ce ai muna zuwa taron ku na addini ko? Ce eh. Wata rana ma in bai nan ya aiko PA din shi, ce je ka zauna a ɗan yi da kai, in an gama sai ka ba su taimakon 20,000. A waye gari ɗanku ne amma ya fi kowa ƙiyayya da ku, kuma in ya gan ku ya muku dariyar kada, dariyar kada. Malam, in ka sani kai kaɗai kake tafiya, ka ba ka tafiya tare da waɗancan. Amma in muka ɗauka muna tafiya da su, to ina mai tabbatar maka sai rayuwarmu ta ƙare ba mu kulla komi ba. Shayi naka naka ne tabbas, in naka ne ba, eh, naka sai naka tabbas haka, in naka ne ba. Daga lokacin da mutane suka gane 'yan siyasan nan ba nasu ba ne, ba nasu ba ne. Eh, amma na san ba za a yadda ba. Eh, a ba za a yadda ba saboda mai da sauran jin jiki. Eh, ai duniyan ma ba mu samu ba ko? Yanzu misali, kuda wurin kwaɗayi yake mutuwa ake cakon duniyan ma mun samu ne a wurinsu? Duniyan ma ba ta samu ba, kuma ko da sun ba mu duniya, wannan bai cancantar da su su zama mutanen kirki a gunmu ba. Ana ganewa? Ka san wani da ka ba shi kuɗi sai ce kai, ai sanata kaza akwai imani, gwamna kaza akwai imani, ai wallahi wani ma baban addini yake ce mai, shi ma haifi addini. Eh? Ato faci kawai zai yi yan faci faci a masallaci sai a bashi baban addini. Wannan bai faru ba sai dalilin me? Waɗanda suke addinin ba su yadda za su yi addinin ba. Inda mu zaman mu nan mun yadda za mu yi addini, wannan masallacin bai ishe mu kashe kuɗin mu ba. Kuɗin mu ya fi ƙarfin masallacin nan, wallahi sai mun kashe nan mun kashe a waje. Ana ganewa? To in ko mun kashe a nan, duk wanda ya kawo taimako mu ce a ba mu da buƙata. To ba mu karɓi taimakon ka ba, yaushe ka zama babu addini? Mu ne babu addini. Da ba ina tun da mu ba mu iya yi, sai ya amfani da wannan dama sai ya zo mana faci-faci a masallaci, sai ya zama babu addini. Kala a wannan zamani. Kai, wato malam, an riga an duke mu. Mutum ya zama kalidan mutanafiran min thaqafati sharqi wal garb, na abin da ya ɗebo na wayewa kuda abin nan gabashi da yammaci, ya zo a ruɗe. Da kaga ɗan boko a natse, wallahi addini ya samu a gidansu. In dai mutum ya karatun boko sosai sai kuma ka gan shi a natse, malam, ka je ka duba za ka ga gidan ba a bashi ba addini ba. In ko aka bashi ba islamiyya, to su ma 'yan gidan sai a wayi gari baban shi zai gwammace da bai haife shi ba, da shi ya haifi mace ya aura mar, sai ya fi amfana, sai ya fi amfana. Fal mushkilatu allati tu'aniha al ummatu al yawm, mushkilar da muke ciki yau a matsayin mu na al'umma, ab'adu min an takuna mujarradat tisharin li ma'asin zahiratin. Abun fa ya wuce wai yaduwar sabo na zahiri. Inda yaduwar sabo ne na zahiri, da za a dukufa istighfari abin sai ya wuce. Abin ya wuce haka. Ana ganewa? Wannan ne za ka gane yan kunut suna ƙoƙari masu ci a kunut. Su a tunanin su ne matsalar karama ce, za a warware ta da kunuti. Malam, ana kunuti ne idan imaninka ya zauna. Imanin mu tsakaninmu da Ubangijinmu akwai matsala. Imani, tauhidi, aƙida ta ruguje. To ko me za ka ce wa Allah? Ko da cin haram kake, Allah zai saurare ka? Ga mutum ya muddu ya dahi ila sama'i, ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu. To in muka miƙa hannun mu sama, wa mat'amuna haramun, me zai sa sauraren mu? Eh, bare mu tauhidi babu. Wanda zai ce an zage mu, an ce ba mu da tauhidi, to sai ka nuna shi tauhidin. Duk abin da ke akwai shi a za a gan shi. Eh, wa ikhlalan bi ahkamin zahiratin, ba wai kadai matsalar sakaci da hukunce hukunce ne na zahiri ba, kamar tsara mace a gida da sauransu, ko aure sunna, riko mai tsarin aure mai wajibi. Wa in kana ko ma nazkuru nazira khatarin, mala ya ce duk da abin da muke magana akai To dai ya kai inda ya kai wajen haɗari, wato ka ce ya yi kama da haɗari. Akwai haɗari halin da muke ciki yau, akwai haɗari. Mun shiga matsala tsakaninmu da Ubangiji, mun samu matsala sosai. Turawa sun riga sun rarake mu, sun rarake mu, sun rarake mu, mun koma kamar kwali, ba mu da nauyi. To kaji, wa min thumma, to daga nan, fal mashru'ul islami ma lam ya'khudh ala atiqihi i'adata siyagatin mutakamilatin lil fardi wal mujtama'at al islamiyya. Fal mashru'ul islami, project na musulunci. Yanzu nan mu ɗauka project ne na ƙara gina al'umma, ko ana ganewa? Matuƙar ba mu ɗauka a kafaɗanmu ba cewa za mu maimaita sabon rini cikakke, al'umman nan za a sake mata sabon zubi. Matuƙar ba mu ɗauki aikin sabon zubi, sabon rini ga wannan al'ummar ba, to ba abin da zai canja. Ina zama ku gane wannan ba, kuma kuna da gaskiya. Wani lokaci muna karatu, malai ce sai dai idan yaran da ake haifa za a ɓoye su a inda ba su taɓa ganin mu ba, su taso da wani tsari daban. Idan suka ɗan tasa za su yi addini, mu gaba ɗaya sai a kau da mu, to shine abubuwa zai canja. Ina jin ku gane wannan ba ta a to Allah shiga da eh mu ɗin nan, mu ba fa za ka ga mutum yau ka ce yau sau nawa ka faɗi gaskiya ba, misali ƙarya nawa kai, a'a, sai dai ka ce gaskiya nawa ka faɗa yau, domin mafi yawa menene? Yanzu a ce ana so ka gyara 'yan sanda, bari muku yadda za ku gani. Yanzu da a gyara 'yan sanda da a soke su gaba ɗaya a ɗau waɗanda ba su shiga tsarin ba, wane zai fi sauƙi? In dai ba soke 'yan sandan Najeriya aka yi ba, aka sake sabbi, su ma waɗanda ba su balaga ba, irin yara ƙanana da ba su ga kai, yanzu yaro ko ɗan ƙarami ne ya san yadda zai yanke ka kuɗi. Eh? Yaro fa mai mutunci, mai kirki, mai amana shine wanda zai zo same ka ya ce, baba, abin nan ana sai da shi kaza, amma na nemi ragi an sai da mun kaza, don haka canjin ka dama ₦50 ne, ga 50 ɗinka. Kana kallo isa 20 aljihunsa. Wato yana gaya maka ya shiga tsakanin business. Wannan mumini kenan. Eh? Kaza ake saidawa amma na nemi ragi. Wannan yaron da kake gani, ai kaga mu muke koya ma yara. Da zaran yaro ya cuci dan uwansa, ya ƙwace abun hannun shi, an zo wajenka, ce kai ba babba ba ne, ƙyale masa. Kaga tun daga lokacin zai shiga kwakwalwar shi, to wato da na yi sata na zo wajen baba kenan. An fahimta? Shi yasa duk wanda ya kwashe kuɗi sai ya kira sarkin garin su, ranka daɗe, za a tona mun asiri, an kai ni EFCC, ko ya kira wani. To tun yana ƙarami yana ƙwace abin yayan shi, baban na kare shi, ce ba shi kayansa, mai damai ya gane cewa kayan wani bai zama naka. Tun daga lokacin aka baras. To sun ce ba mu iya ba, su suka iya. Ga irin 'ya'yan da suka haihu wa duniya. Eh? Duk wanda kuka ji suna kumfan baki, a ba matasa ƙasa, a ba matasa, a ba su ƙasar ka gani. Wayannan matasa, a ba su ƙasar ka gani, a ba su. Tsarin musulunci, aikin musulunci, matuƙar bai ɗauka a kafaɗansa cewa zai canja, zai sake sabon rini ba, sannan rinin mutakamila, cikakke, sannan lil fardi wal mujtama'at. Lokaci ya gaya mun dan kan ta tafiya. Za a gyara individual, za a gyara mutane ɗaiɗaikunsu, sannan za a gyara mujtama, za a gyara gari. Yanzu a ce an baka gyaran unguwarku, ta ina za ka fara? Eh? Yanzu a ce ka zaɓa, alƙalai za ka gyara ko 'yan sanda ko ma'aikatan gwamnati, wa kake ganin zai ma sauƙin gyarawa? An baka ɗaya aiki, an baka kwangila, kwana nawa zai ɗauke ka ka gyara su? Wani kuma a ce to an baka 'yan kasuwa, ka gyara 'yan kasuwa. Kowa dai ya zaɓi mai sauƙi ya gyara. Matuƙar baka ɗauka ba, wato lil fardi wal mujtama'at al islamiyya fi tafkiri, ka canja tunaninsu. Matuƙar baka ɗauka cewa aikin gaba ne canja tunanin mutanen nan, wa tasawurat, da yadda suke kallon al'amura. Eh?
Ƙaramin ma'aikaci fa yanzu abin da yake kallo zai gidan sama. Na ji ba ku fahimce ni ba. Eh? Yanzu ba a ƙasar nan ba wanda ya kai sojoji da custom da masu aikin kaki gina manya-manyan gidaje. Amma cewa ake ana faɗa da corruption. Kai, wannan corruption da na san gidansu. Wai faɗa ake da shi. Sojoji manya-manyan gidaje. Muna magana da wani abin nan na abin nan mai sai da mota. Shi soja ya sai mota miliyan 5 ne ko 6, shi baya ba da, bai tura a banki, ba kai ba, sai dai kawo ma cash. Cinikin sojoji yanzu kaso 90% in soja ya sai abu hannun kai dai biya ka cash, saboda kar a biyo wancan hanya a gane abin da yake kashewa, min aina yadkhulu wa min aina yakhruju. Eh, wallahi wannan shugaban kasa yana shan wahala, suna ba shi wahala, shi kaɗai yake wahalarsa. Ce mushi Allah sarki, an kai hari can, ya kamata a fidda kaza don a tura kaza, ya ce to abu a fidda. Allahu akbar. To wai yanzu abin da aka baka aiki, al'umma manzan Allah ana so ka canja tunaninsu, za ka iya? Ana so ka canja tasawur yadda suke. Wallahi karatun nan sauri nake, layi ɗaya ya ishe mu yi karatu mu tashi. Ka canja tasawurinsu yadda suke kallon al'amura, tasawurat ɗinsu ka canja, wal qiyam ka canja ɗabi'unsu, wal mawazin ka canja ma'auni yadda suke kallon abubuwa. To matuƙar aikin musulunci ba zai iya haka ba, fa huwa ajizun an tahqiqil hadafin alladhi yas'a ilayhi. Kenan ba za mu iya cimma abin da muke so ba. Matukar ba za a iya canja al'umma ba, to babu abin da zai yiwu. Jama'a muna fahimta? Matukar ba za a iya canja al'umma ba, to yanzu sai ka zaɓi wanda za ka canja kai. Eh, kaga ma'aikatan gwamnati, kaga perm sec, perm sec. Malam, ka ga yadda za a ba 'yan sanda sabbin motoci Hilux, wata 6 sun bubbuge su. A ba custom sabbin motoci su bubbuge su. Idan ba a bubbuge su ba, ba za a sayi wasu ba. A bubbuge su. Wallahi akwai sojoji masu amana, akwai 'yan sanda masu amana a ƙasashe na duniya. Ko da kana da kyakkyawan manufa, kana so kai abin, ba zai yiwu ba. A dai haƙuri. Wa hadha tagayyuru, wannan canji, wa i'adatu siyaga, da kuma sake sabon rini, ya hatajani juhudan tarbawiyan dakhman, yana buƙatar ƙoƙarin tarbiyya mai ƙarfin gaske, litarbiyyati adwatin wa wasa'il taghayyur, domin a yi tarbiyyan kayan aiki. A yi tarbiyyan me? A yi tarbiyyan kayan aiki. Kayan aiki. Wai faran ana so ne kowane daga cikinmu a bashi inda zai je ya riƙe shi ma ya canja su idan zai canju. Wa wasa'il taghayyur, da hanyoyin da za a kawo canji, min ad-du'ati wal muslihin, na masu da'awa da masu gyara. Wa juhudan li tarbiyati mujtama'atil muslimin, ayi ƙoƙari a tarbiyyantar da garuruwan musulmi. Wa min thamma, daga nan ne kanat tarbiyatul jadda darura. To sai ya zama tarbiyyar da ake so a yi za ta yi aiki, sai ka tanadi ma'aikata. Ba kama da ma'aikata. Umar ɗan Khattabi ba shine yake cewa ba, ina ma da zan samu mutane irin su Umairu Ibnu Sa'ad li asta'ina bihim ala amalil muslimin. Damuwa yake ciki, ya ce wayyo Allah. Umar ɗan Khattabi ya ce wayyo ni Umar, ina ma da zan samu ‘'ya'ya irin Umairu ɗan Sa'ad wanda zan yi amfani da su, su ne adawat ɗin kayan aiki, in yi amfani da shi akan ci gaban musulunci. Gwamna ya tura shi fa a Himsa, yana bai gwamna a Himsa shekara ɗaya ba wasiƙa ba sannu ba sai an jima. Ya dawo, na'am, ya tambaye shi yake cewa ya aka yi kai da ya tashi tahowa a ƙasa ya zo daga Siriya zuwa Madina a ƙasa. Umar ɗan Khattab ya ce a ƙasa ka zo? Ya ce a ƙasa na zo. Yanzu kai baka samu koda doki ka hau ba, baka ce? Ya ce eh, mutanen garin masu kuɗi su dai ba su ban dokin hawa ba ko raƙumi, ni kuma ban tambaye su ba. Gwamna ya dawo daga Siriya zuwa Madina a ƙasa. Umar ɗan Khattab ya ce wayyo Allah, ina ma da zan samu irin waɗannan 'ya'ya, su ne kayan aiki. Kai kana da irin waɗannan 'ya'ya?
Abin bayuwa zai ba, wato sai dai a ci gaba da aikin gaba a yi. To kuma ana haka sai wani ya tsalle, sai ya koma ce sai ya kare yaƙi, tush tush, sai a zo gaba ɗaya da shi mai laifin da sauran ma da basu je a kashe mu. Wa haithu, to ko a aje karatun nan anan? Eh, ai lokacin ne ya zo. Wa haythu tatabawwa'u tarbiyatu hadhihi almanzila, a lokacin da tarbiyya ta hau wannan matsayi, wa tarqa ila hadhihi alahamiyya, ta kai irin wannan muhimmanci, fa hiya tahtaju ila almazidi min ad-dirasati wal buhuth. Kenan tana buƙata a zauna a karance ta, a yi bincike wace hanya za a bullo, ya za mu magance wannan irin kalubalen nan, ya za mu maganin su. Wa muraja'atul auda, da lura da halin da ake ciki, alqa'ima, wato halin da muke ciki yanzu, wa garbalatiha, da kuma wato ainihin jujjuyawa yanayin halin da ake ciki. Amma hina takunu marhalatal awatifil jayyasha, idan muka mai da cewa za mu ci nasara ne ta hanyar abin nan kamar emotional feeling, wato abin da kake ji kawai a rai shi ya kamata fisga, abin da ranka ya fisge ka shi za ka yi, wal hamasa, da gaggawa, almuta'ajjija, wadda take tasowa daga cikin zuciya, to wannan zai zama, in ya zama shine nihayatul mataf, iyakacinka kenan, wa muntahal gayati, iyakacinka kawai ka tada rigima ta kwana ɗaya. Fatusagal baramijut tarbiyya lil usuli laha, ya zamanto an ɗauki tsarin tarbiyya an ɗora a gaggawa, an ɗora a fisge-fisge don a kai ga tarbiyya wata haƙiƙa da tabbatar da ita, fahaz falan tu haƙiƙar da'awatu gayataha, da'awa ba za ta kai ga abin take so ba. Na so in yi magana kan wannan, amma yanayin lokaci. Insha Allah idan Allah ya kai mu karatun gaba ne za mu tashi akan almu'ahhilat, abubuwan da sahabbai suka yi suka samu nasara, sai mu ga muna iya yin guda ɗaya ma a ciki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.